Ga kanan labarin na duniya. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya za su fara yajin aikin sai baba ta gani dangane da rashin daidaito akan mafi ƙarancin albashi tsakaninsu da gwamnatin ƙasar. Sannan an kashe sojin Afirka ta Kudu guda tare da jikkata wasu da dama a wata arangama da ta ɓarke tsakanin sojojin tabbatar da zaman lafiya da na 'yan wato tawayen M23 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sannan tsohon shugaban Amurka Donald Trump na shirin ɗaukaka ƙara akan tabbatar da laifuka da ake tuhumarsa da aikatawa a gaban kotu. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun ce a ranar Litinin mai zuwa ne za su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani sakamakon yadda gwamnatin ƙasar ta ƙi yin ƙari daga naira 60,000 da ta ce za ta rinka bayarwa ko kuma za ta riƙa biya a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar. A lokacin wani taron manema labarai da shugaban ƙungiyar ta NLC Joe Ajaero da ya samu rakiyar takwaransa na TUC Festus Osifo da sauran shugabannin ƙungiyoyin da ya gudana a Abuja, ya ce da tsakar daren ranar Lahadi ne za su tsunduma wannan yajin aikin. Shugaban ƙungiyar kwadagon ta Najeriya ya ce a koda yaushe babban abin da suka sanya a gaba shine inganta walwalar ma'aikata da suka shiga cikin wani yanayi mara daɗi tun daga ranar 29 ga watan Mayun shekarar bara. Ya ce ba za su yarda da duk wani jinkiri ko uzuri ba, walwalar ma'aikata da al'ummar Najeriya ita ce a kan gaba, kuma a shirye suke su ɗauki dukkan matakan da suka dace don ganin an kare haƙoƙinsu kuma ana sauraron su. Ajaero ya ce ɗaukar wannan mataki ya zama wajibi ganin yadda gwamnatin ta yi kunnen ƙashi ga bukatunsu, ciki kuwa har da janye batun ƙarin kuɗin wutar lantarki a ƙasar. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa wasu mahara ɗauke da muggan makamai sun kashe akalla fararen hula shida da kuma sojoji guda biyar a wani hari da suka kai a jihar Abia da ke kudu maso gabashin ƙasar. Wannan mummunan harin ya sa gwamnatin jihar ta sanya tukwicin naira miliyan 25 ga duk wanda ya bayar da bayanai kan 'yan bindigar da suka aikata wannan aika-aikar. Harin na ranar Alhamis dai shine hari na baya-bayan nan a yankin da ke fama da tashin hankalin 'yan aware. Shugaban gwamnatin sojin Nijar Abdurrahman Tchiani ya karɓi bukatun tawagar manyan ministocin ƙasar Togo, ciki har da ministan harkokin cikin gida Mr. Afo Acha Deji. Shugaban jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi wato ganawarsa da takwaransa na Togo ne. Shugaban na Nijar wato yayin ganawar taso da tawagar ta Togo, wannan ziyara na wato na a matsayin wani ɓangare na ƙarfafa alaka tsakanin ƙasashen biyu tare da rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi da za su ƙarfafa cinikayya a tsakanin ƙasashen biyu da kuma sufuri. Bayanai sun ce ministocin jamhuriyar Nijar da dama ne suka karɓi bakuncin tawagar jami'an na Togo. Jamhuriyar Nijar na ci gaba da ƙarfafa alaka tsakanin ƙasashe makwabta don samun damar gudanar da gwamnati yadda ta kamata ba tare da fargaba ba. Da yake jawabi a yayin ganawar, Abdurrahman Tchiani ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da ƙoƙari wajen ganin ta inganta alaka tsakaninta da Togo. Ana sauraron wannan labarin ne daga sashen Hausa na gidan Radio France International. An kashe sojin Afirka ta Kudu ɗaya a yayin wani da wato da jikkata wasu guda 13 da wato a wata musayar wuta da suka fafata da 'yan tawayen M23 a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. An jibge sojojin Afirka ta Kudu ne a cikin ƙasar a wani ɓangare na ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka SADC da ke taimakawa gwamnatin ƙasar wajen murƙushe 'yan tawaye. An yi arangama da dama tsakanin dakarun na M23 wadda wato yadda ya kasance na baya-bayan nan a ranar Alhamis a garin Sake da ke tazarar kilomita 25 daga birnin Goma a lardin Kivu ta Arewa mai fama da rikici. Donald Trump ya bayyana shirinsa na ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotu ta yanke masa wadda ya sanya shi kasancewa shugaban Amurka na farko da aka samu da aikata wani laifi. Ko da yake zai jira sai har sai an bayan yanke masa hukunci a ranar 11 ga watan Yuli kafin ya ɗauki wannan mataki. Jawabin da ya gudanar a Harabar Tower Trump Tower da ke Manhattan, inda ya bayyana wato takararsa ta farko a zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2015. Trump ya ce ya sake nanata ƙorafin da zai sake wato cewa shari'ar wani yunƙuri ne na ƙoƙarin magudi domin daƙile yunƙurinsa na dawowa fadar shugaban ƙasar. A ranar Alhamis nan ne dai wato gwamnatin Slovenia ta amince da ƙudurin amincewa da ƙasar Falasɗinu tare da buƙatar majalisar dokokin ƙasar ita ma ta bi sahu. Firayim Ministar ƙasar Robert Golob ya bayyana cewa gwamnatinsa ta aika da shawarar amincewa ga majalisar dokokin ƙasar, wadda za a gudanar da taro, wato wadda za a gudanar da taro a farkon mako mai zuwa.